المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka na Lahadi, wanda yake dare na daren Litinin, wanda ya dace da ko ya kasance 8 ko 9 ko ai 8 da wata na Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 28 da wata na biyar watan Mayu miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisin karatun fiqh da muke yi a wannan masallacin mai tarin albarka na An-Nur da yake a Premier Cassis a unguwar Makoyar Amare a wannan gari mai tarin albarka da alkhairi, garin Tawa, a wannan ƙasar abun alfahari gare mu, ƙasar Niger. A yau za mu dora a inda muke karatu a cikin wannan littafi na Muqaddimatul Izziya, wanda Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shadhili alaihi rahmatullahi ta'ala ya wallafa, wanda wannan shine darasi na biyar a cikin jerin karatukan da muke gabatarwa. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala ya datar da mu ya kuma ba mu ikon faɗin daidai da abin da muke faɗa, ya sanya mu wanye da wannan duniyar lami lafiya. A satin da ya gabata mun karanto farillai da malam ya ambata na arwalla guda takwas, wanda shine mafi shahara a mazhabar Malikiya, wanda malaman Malikiya mafi yayin sun tafi akan cewa farillan arwalla guda takwas ne, sai dai daga cikin wasu malamai sun saba musu, wasu kan nuna guda bakwai, ai guda huɗu, wasu kan nuna kuma guda biyar ne. Wani suka ce guda huɗu ne, sun yi i'timadi ne da ayar Qur'ani, faɗin Allah subhanahu wataala: ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila al-ka'bayn. Kaga Allah ya ambaci abubuwa guda huɗu: faghsilu wujuhakum, suka ce farilla ce, wamsahu bi ru'usikum, afwan, ya alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Kaga wanke huska da kuma abin da ya shafi hannaye, sai kuma shafa maka da kuma wanke kafafu, suka ce iya wannan shine farilla. Sai wasu ka ƙara suka ce a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat, zaka sai suka tafi akan cewa guda biyar ne, suka ƙari akan wayannan guda hudun, suka ce guda biyar ne. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Daga mun je ƙarshen farillai da malam ya ambata, wanda mafiya yawan suna kawo almuwalata a ƙarshe. Zamu tashi fadar malam da ya ce wa sunnanuhu thamaniya, sunnonin arwalla guda takwas ne. Idan aka ce sunna shine ma wadaba annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi, abin da manzon Allah ya dage yana yi hayya mutu shine sunna. Ina fatar kun fahimta. Wanda cikin ahkamu shar'iyya ana sanya shi a ɓangaren nami na mandubat. Mala ce wa sunnanuhu thamaniyatun, sunnonin arwalla guda takwas ne. Sai ce al'ula ta farin, saboda sunna muannasa. Yace al'ula, sunna ta farko, ghaslul yadayn qabla idkhalihima fil ina'i, wanke hannaye gabanin a sanya su a cikin abun arwalla. Idan aka ce al'ina shine kwanan da ake yin arwalla, to wanke hannaye, al-yadaini, hannaye gabanin a sanya su a cikin kwano, domin kusan su yadda suke yi arwallar su lokacin babu buta, babu famfo wannan da mutun zai yi arwalla, suna da kwanoni ne da ake zuba ruwa, mutun zai sanya hannunsa yana dibowa ya wanke. Mu yanzu karkatowa ake ko? To kafin mutun ya wanke ya kai da yin arwalla, to zai wanke hannayensa. Wasu na ganin cewa wannan baya daga cikin aikin arwalla, wasu ka ce a'a, sunna ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya mutu yana Yana aikatawa. Wa yanwi bi ghaslihi at-ta'abbud, mutun zai kudurta, zai nuhi da wanke hannayen nasa cewa zai bauta wa Allah subhanahu wataala ne, saboda litamyiz bain al'ada wal ibadat, dan a bambanta tsakanin al'ada da kuma da ibada. Wannan abu yana nuna cewa ashe wannan abun ba shakka sai an gabatar da shi, saboda niyyar da mutun ya kulla dan ya bambanta tsakanin al'ada da ibada. Sabanin wanke hannu na cin abinci, cewa idan mutun ya ci abinci zai wanke hannayensa, ko idan ka ɗauko wani abu da hannunka ya samu datti zaka wanke, kaga shi wannan baka da lada dan ka aikata saboda ada ce. Amma shi wanke hannu a wajen arwalla shi kuma ibada ce, shi kuma lada za a baka. Kusan akwai ibada kuma akwai al'ada, ina fatar mu fahimta. To haka mutun zai yi wannan ne da niyyar bautarwa Allah subhanahu wataala. Shi kaga nan ne zai kudurta niyya, a nan ne ake kudurta niyyar yin arwalla. Lokacin da mutum zai wanke hannayensa nan ne zai kudurta niyyar yin arwalla. Duk da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa lokacin da ya zo wanke fuska ne zai kudurta arwalla niyya, amma kauli mafi rinjaye lokacin da zai wanke hannayensa lokacin ne zai kudurta niyyar. Mafhum? Tayyib. Wa yaghsil kull wahidatin ala hidatiha, zai wanke kowane hannu ne. Idan ya nuhaci wanke hannayen to zai wanke kowane hannu ne ala hida, ma'ana ya zuba ruwa ya wanke wannan sannan kuma ya wanke wannan, kar ya ce zai gama su duka ya wanke su tare. Zai wanke kowanne ala hida akan kadan karan kansa, wannan ya wanke sa daban, wannan ya wanke sa daban. Ba yana nihin zaka yi wanki guda shida ba ne, wanki uku zaka yi, amma zaka fara wanki soma wanke wannan gabaninka ka wanke na hagun. Ina fatar mun fahimta. Yace athaniya, sunna ta biyu, almadmadatu, korkora baki, mutun ya korkora bakinsa. Wa hiya idkhalul ma, ay idkhalul ma'i fil fami, shine shigar da ruwa a cikin baki, shine mutun ya sanya ruwa a cikin bakinsa. Ina fatar kun fahimta. Thumma yukhadkhiduhu, sannan ya korkore, ya kuskure bakin, ya korkore sa. Wa yamujjuhu, kuma sai ya tuddo su, ya zubda, shine yamujjuhu, majja yamujju. Kwarkwara baki abin da ake ni da shi malace idkhalul ma'i fil fam, mutun ya sanya ruwa, ya guma ruwa a bakin sa. Idan ya guma mi zashi, summa yukhadkhiduhu, sannan ya kwarkware, ya guma su, ya kwarkwara bakin. Idan ya kwarkwara bakin, wa yamujjuhu, ba hadewa zai ba, sai ya zubdo wa'annan, ya zubda wa'annan ruwan ne ya kwarkwara bakin sa. Mun fahimci kwarkwara baki ko? Kenan ba hannu ba ake sa ta gogawa, ba hannu ba ake sanyawa ta gogawa. Wannan kuskure ne, mun riga mun yi wannan bayani, muka ce akwai wani abu ma na kazanta a ciki wanda ana kwarkwarewa ne kafin mutun ya fara yin arwala. Mun karanto hadisi zata ne ko, laula ana ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin kuma a kulli wudu'in. Wannan ruwaya daga guda duka sai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana yin aswaki ne in aka zo wajen kwarkwara baki, sai ka sa ruwa ka kwarkware ka zubda. Allah ya sa mun fahimta, Allah ya ganar da mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba mu ikon dawama akai har da mutuwa kuma akan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Malike cewa al-thalithatu, sunna ta uku, al-istinshaqu, shaqa ruwa, shaqa ruwa ta hanyar jan su da hanci. Sai ce wa huwa jazbul ma'i bi nafsihi lidakhil anfihi, shine mutun ya ja ruwa ta hanyar numfashinsa, bi nafsihi, ta hanyar numfashi. Kaga da numfashi ake ja ko? To ta hanyar mutun ya numfasa sai ya ja su ta cikin hudayen hanci. Ko mun fahimta? Shine shaka ruwa. Kusa akwai masu dan sai ga mutum ya dan logoro ya ga wannan ba shaka ma hanci ba ne kai, wannan baka shaka ba, kai dai wani abun ka nan dai haka kawai, akar maka Allah, Allah ya shirye ka. Eh, wannan ba shaka ma hanci ba ne, kawai mutun ya sa hannu kamar dai wanda Allah ya sauke. Da ka shaka ma ruwa shine zaka sanya ruwa a tafin hannunka, sai ka ja ta hanyar yin numfashi. Idan ka ja su, to wannan shi ake ce ma ka shaka ma hanci. Mafhum? Tayyib. Malike cewa arrabi'atu, sunnata ta huɗu, al-istinthar, Al-istinthar, hacikewa, wa huwa daf'ul ma'i min al-anf, shine tunkudo ruwa daga hanci, bi nafsihi, ta hanyar numfashin ko mutun ya sako su. Sai ce ma'a ja'ali sababati wal ibham min al-yadihi al-yusra ala anfihi, tare da sanya as-sababa. Wace ce as-sababa? Manuniya wanda ake mutun kashedi, wani kiyaye ne, ita ake cewa as-sababa. Wannan yatsin shi ake cewa sababa da larabci. Wanda ita kuma mi sunanta? Wusta. To wannan wa? Eh, me suna wannan? Al bansur ko bunsur. To wannan fa? Khunsur, bunsur, wusta, sababa, ibham. Masha Allah. Kuma da ce sai ya sanya as-sababa wal ibham, da wanne da wanne kenan? Da wannan da wannan, ala al-yusra, na hannunsa na hagu, ala anfihi, akan hancinsa. Ina ba ku bayyana. Ashe in mutun zai haci kewa, idan mutun zai hace abun nan ruwa daga hancinsa, to abinda za yi shine zai daura hannayensa, inji malam, sai ya hace ke. Kuma hannayen da ake so mutun ya sanya shine ya sanya hannunsa na hagu, wai dora yatsa na alwusta na abin nan as-sababa wanda ake kashedi da shi, da kuma babban dan yatsa akan hanci. Ina fatar mun fahimta. Sai malai ce wa yubalighu ghayru as-sa'im fil madmada wal istinshaq. Wanda baya azumi, wanda ba azumi yake yi ba, idan yazo kwarkwara baki da shakar hanci, to ana son ya tsananta, ya ja ruwan da ƙarfi ko kuma ya kurkwara bakin da ƙarfi. Kusan mai azumi idan zai kwarkwara bakin da ƙarfi za su iya hucewa abu koshin sa ko? To shi sai ya abun a sama sama. Haka in zai shakar ruwa, ya shakar ruwa a sama sama. Amma wanda ba azumi yake ba, in zai shakar ruwa to sai ya shaka da ƙarfi. In zai kwarkwara bakin, ya kwarkwara bakin da ƙarfi. Wannan shine abin da malai yake nihi. Sai ya ce mana wal afdalu an yatamadmada bi thalathi gharafatin thumma yastanshiqu bi thalathi gharafat. Wannan zancen, na'am, wajen kwarkwara baki zamu zo ga maganar malam kuma sai mu ga me ya dace da sunna. Malam ya ce wal afdalu, abinda yake mafifici, abinda yafi shine an yatamadmada bi thalathi gharafat, shine mutun yayi kwalfar ruwa guda uku sai ya kwarkwara bakin sa, sannan kuma summa yastanshiqu bi thalathi gharfatin, kuma sai ya sake dibo wasu ruwan ya shaka. Kaga abinda malam yake nihi anan, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shine idan mutun yazo kwarkwarar baki, to zai kwarkwara bakin sa ne da ruwa, sannan kuma ya ƙara ɗebo wasu ruwan ya kwarkware baki. Wannan gaskiya ya ci karo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai bibe karatu mu na Umdatul Ahkam da kuma karatun da muka yi na yake da suna na Akhdari da Ashmawi a baya, to mun walwale wannan zance, muka ce abinda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yadda manzon Allah yayi arwalla, shine annabin Allah yana shaƙa ne, yana kwarkwara baki, yana shaƙar hanci ne da ruwan da ya kwarkwara baki da su. Mun fahimta? Ma'ana idan manzon Allah ya dibo ruwa sallallahu alaihi wasallam, masoyi na dan gatan Allah, Allah ya kara mana son Annabi Muhammad, kuma Allah ka tada mu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka hada mu a majalisin manzon Allah tare da sahabban Annabi. A manzon Allah sallallahu alaihi idan ya dibo ruwa ya kwarkwara baki, sai ya raga wasu daga cikin ruwan, sai ya shaka mahanci, sai ya kurkura baki, sai ya hace, haka yake. Amma nan malaman Malikiya sun tafi akan cewa kwarkwara baki daban, shaka mahanci daban. Wannan hadisin Abu Hurairah ne, sai dai hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa ya walwala wannan hadisin, saboda shine yazo da siffa cikakkiya ta arwallan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kusan malaman Malikiya galiban suna yawaita dogaro da hadisan Abu Huraira. Masan kun bai da wannan hadisin na karan nayi bayani na Abu Huraira yana mudda Imam Malik.
Yana Muwatta Imam cewa ana shakawa da ruwa daban, ka shaka ka kurkura baki daban, shaka hanci daban. Yana Muwatta Imam Malik. Sai dai kuma wannan hadisin da yake al cikin al-Imam al-Bukhari, hadisi al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, watan ya gusar da wancan saboda shine mafi ƙarfi kuma shine ya karantar da sunnar hadisin Usman, afwan, hadisin Usman, ko kuma kace wannan hadisin Maula Usman shine ne kawo sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, arwallar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakkiya. Daga nan malam yake cewa al-afdalu, mafifici a mazhabar Malikiya, Allah shi yahi musu, an ya tamadmada bi thalathi gharafati, mutun ya dibo ruwa ya kurkura baki so uku, summa yastanshiqu bi thalathi gharafatin, kuma ya sake shaka mahanci da wasu ruwa da daban wanda ba wance niya ba. Yanzu kun fahimci karatun ko? Mun gane? Da haka miye suna a wajen kurkura baki da shaka mahanci? Shine mutun ya masha Allah kenan idan ka ɗauko ruwa ka kurkura bakinka, sauran sai ka shaka ma hanci. Kenan ka kurkura baki ka shaka ma hanci, sannan kuma ka kada dibo wasu ruwan ka kurkura baki ka shaka ma har kai so daga wannan kuma ka kare. Ina fatar kun fahimta. Amma wannan ka ba wanka wahala kan ga haso shidda ba kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yayi ba. Malati al-khamisatu, sunna ta biyar, mashul udhnayn, shine shafa ma kunne, shafa ma kunne, zahirihima wa batinihima, cikin su da waje. Kunne ba kwalkwalewa ba ake haka, wasu kawai zaka su sa kun ruwa haka kawai. A'a, shafawa ake yi. Wanda shi kuma kunne ana shafa masa ne tare da ruwan da mutun ya shafa ma kansa. Idan ka shafa kai haka ka dawo, to kuma a lokacin zaka samu kunnanka, ba sai ka sake ruwa ba. Wanda malaman Malikiya su suka tafi akan cewa sai mutun ya sake ruwa tsakanin kunne da kai. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza ruwa ba, wanda hadisai da dama sun nuna wannan zancen. Mala ya ce bi an yudkhila sabbabataihi, ya sanya sabbabataihi abun nunin sha guda biyu, fi simahihi, a cikin fatar, a cikin kunne, wa yaj'ala ibhamaihi ala zahiri ma, sannan kuma ya sanya banyan dan yatsa babba akan wajen kunnan. Kenan sababa na ciki kana juyawa da su, sannan kuma wannan yana waje kana gogewa da shi. Ina fatar kun fahimta, kana shafawa da shi. Mun fahimce da ake shafa mu kunne ko? Da haka ba sawa ake ba a hiddu haka, a'a. In ka sa zaka dan sanya duka wata lum'a nan ciki duka ka dan goga shafawa, sannan kuma waje ka bi su da babban hannu kana gogewa. Sai ya ce as-sadisatu, na shida ya kashi a matsayin sunna. Duk da wannan su ne malaman Malikiya suka tafi akan wannan tajdidul ma'i limashil udhnayn, ya ce sabuntar da ruwa dan shafa makunne. Mun yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shafa makansa ya medo, sai ya sanya makunne a nan take, ba sai ya sake sabon ruwa. Kun san musulunci akwai sauƙi gare shi. Inna hadha ad-din yusr, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au kama qala alaihi habibi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Annabin Allah ya ce wannan addini na musulunci akwai sauƙi gare sa. Walan yushaddu ahadun ala hadha ad-din illa ghalaba. Ba a taba samun mutum zai tsananta ba a cikin wannan addini face sai addinin musulunci ya ci galaba a kansa. Malam Umar, idan kaga mutum ya cika tsanani cikin addini, za a wayi gari wata ran ma musulunci bai da alaka da shi. Ko kun bayyana? An yi wasu mutane fa wanda su suna sabbin fahimtar sunna ne, ko kuma ɗaliban ilimi ne farko farkon, ko ustadai ne a sahun farko, sai ga sun tsananta makawunan su abin da baya shari'a ma sun sanya shi shari'a. Sai kaji mutun ya sa mata ta to in zai fita gida sai ya liƙe mace. An yi su wallahi. Mutun in zai fita gida sai ya liƙe mace a gida. In dange mamata ta haihu ba za ta je wajen suna ba, sai kawai ta je barkar biki kadai. Wai mamata fa, mamata ta bi za ta haihu ba za ta je suna ba. Ko kun bayyanta? Wace ce ai kaza ba za ta je ba. A ƙarshen malam sai ga mata su tsakar fili ana kada musu ƙarya suna rawa. Ba za ku bayyanta ba. Sun tsananta wa kansu abin da baya addini suka sanya shi a matsayin addini. Kuma abin da zai baka haushi ba fa karatu ake yi ba. Mutun yana karatu ne kana ƙara da fahimtar addinin musulunci, kana da karatu, kana ƙara wayewa cikin musulunci.
Iya zaman ka baka karatu, iya dabbalancin ka da jahilcin ka a cikin addini. Shi yasa duk duniya ba wayayyen mutum, ku ji da kyau, ba wanda yake wayayye sama da mutumin da ya karanci addinin musulunci. Wallahi alazim, ina faɗa da babban murya, ba wanda yafi zama wayayye a duniya sama da mutumin da ya karanci addinin musulunci. Dan ba wani abu a duniya face alqur'ani da hadisan manzo Allah sun dake bayani akai. Duk wani abu na rayuwa sai da musulunci ya karantar da mu shi. Kasuwanci kake so ka zo ka ga da malamai suke kasuwanci, shi yasa malamai su fi kowa yi kasuwanci. Sai ga suke malami dan kasuwa, amma baka gane ko dan kasuwa ne. Hannun jari ana can ana juna masa da miliyuka, yana business kana ta wahala, kuma zai je da miliyuka ya kilga kuma ya zo makaranta a zauna ayi karatu. Haka ne malamar suna da yawa. In kana son ka fahimci kasuwanci, ka je ka karanta al-buyu' fil islam, ya ake kasuwanci a musulunci. Idan kana son siyasa, yadda ake siyasa, wallahi zo ka karanta siyasa shar'iyya, as-siyasatu ash-shar'iyya ta ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ake siyasa a musulunci. Ina ba da kun fahimta duk abin da za ka yi, hatta irin a doki mutum kwangila da yarjejeniya, musulunci duk yadda ake ba da bashi, musulunci yayi bayani. Ba wani abu a fage. Ya ake yin aure, musulunci ya karantar. Ya ake zaman aure, musulunci ya karantar. Ba ya ake hulɗa da al'umma gaba ɗaya, musulunci ya karantar. Alaka ka da mutanen cikin gida da na waje, da musulmi da kafiri, duk musulunci ya karanta da kai. Babu wani abu a duniya fa wanda musulunci bai karanta da mutum ba, sai dai alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Amma sai a waye gari saboda rashin adalci da ake wa addinin musulunci, da kuma addinin musulunci baya a cikin zukatan shugabannin mu, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Muna musu fatan alkhairi, muna son su wallahi. Idan aka tashi lissafo jahilai a ƙasan nan, wani rashin adalci, Allah ya isa, Allah ya isa. Idan aka tashi an zano jahilai, duk malamanmu da suke zaure suna karantar da mutane tun daga lahal, tun daga Akhdari har a dangane da Mudawwana, tun daga Arba'una har a dawwane da Bukhari, Qur'ani qira'at al-ashara gaba da alaqana mutun Qur'ani gaba dai har mahaddata. Idan aka tashi haddata sa mutane jahilai, ce su ma jahilai ne. Tsakaninka da Allah nan an yi adalci? Wai miye dalilin mujahil jahilai ne? Wai saboda wai ba su karanci karatun yahudanci ba, karatun Yahudawa. Magana kenan. Basu karanci karatun cin amana ba. Wani malami ya ce don daga ya karanci Faransancin ga da muka ga muna ta ƙoƙarin mu ƙware a kansa, ya ce ba shakka sai ka waye ga sai an waye gari da wata sifa ta munafici ta tare da shi, musamman irin wannan langa ta Faransa. Saboda a duk duniya yanzu kowa ta bayyana gare sa, da wanda ya fahimci addini da wanda bai fahimta ba, to a duk duniya ba wata ƙasar munafika kasa kamar Faransa. Kowa san da wannan zancen, ba wanda bai sani ba. Wallahi shugaban nan sun sani wasu abin da kuke suna yi, na rantsa muku da Allah ba asarar su suke yi ba, abin ne yafi ƙarfin su. Amma su yo da sun sai da za a iya yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, da Allah zai turo mala'ika a duniya a zauna da shugabannin Afirka a tambaye su ya suke son su yi da Faransa ko zaka ga abin mamaki. Na rantsi da Allah ta kai musu kak, ba abin da suka yi da ta ne. Amma darura ce ta kama, ba yadda suka yi, saboda uwar ɗakin su ce ta tare ne su. To muna fatan Allah ya muna maganin ta, duk abin da ya kare mu Allah ya shiga muna a cikin wannan al'amarin. Kaga irin yadda ake kashe muna sozawa da hannunsa a ciki, bayin Allah mutanen kirki, amma kaga ita kawai ya za a yi ta kirkir saboda enterekinta. Kuma wannan kowa ya sani ba, kowa ya san da wannan. Kawai iya abu ne dai ya ga tashi saboda munafici, kuma da yake mun koyi turancin mun dan koya, sai ya zama to kawai mu ma sai a taruha ruha. Shine maganar ta gaskiyar ba ga ba ne, amma wallahi sun sani, sun sani wallahi. Kuma wani abu kawai kana cewa zaka yaƙe ta, to duk duniya ba ta da maki kamar ta. Yanzu ai ya isa ishara gare kai yadda Burkina Faso da Mali suka kasance, da suka nuna ba sa da son su yi alaka da ita, sai suka shirya suna kulla musu makirci. Ba ga aka tayi ba, sai da kan mutanya su da addu'a ma mu ta roƙon Allah subhanahu wataala ya kama ya mana maganin ta. Da wallahi da mun yi kowa jin daɗi mu da mun yanzu da ƙasar mu, amma su yi mu jin daɗin ƙasar mu. Da ƙasar mu sun fi mu moriyarta, da ƙasar mu sun fi mu sai tara akan ta. Kai saboda Allah yanzu dan Nijar hawan daɗi yake ji cikin Nijar.
Dan Niger, dan Allah, wane daɗi ne ke cikin Niger? Ga yamin abincin da zaka ci a Niger ka ci abinci. Kwatantawa ne yake fa, wallahi kwatantawa ne yake. A irin abincin da muke ci a ƙasar na wani hurare zubda shi ake cikin teku, baya ciwa yayi su kawai ya yi da aiki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya sa mu wange lafiya. To dan haka malamai ba abin da ya kai mutun yayi karatun addini waye. Idan kaga mutun ya karanci addini, to duk duniya in kana neman wayayye to wannan shine. Kuma wallahi in ka tara da doctora sun kai 10, in ba karanci addini ba, mu a wajen mu sunan ka jahili, wallahi alazim. Idan ka tara doctora kwali doctora har 10 DR ka huce ta garan professor ko, billahi lazi in dai baka san addini ba, wallahi baka wuce jahilci ba. Kuma duk wayannan kwalin ba ruwan Allah da wayannan kwalin naka, da kai da kwalin ka sai Allah ya tattara kai tura ku jahannama. Ba ruwan Allah da abin da yake da buƙatar nan ka bauta masa ne aka tura ka duniyar. Allah ka taimake mu, kuma Allah ka ba mu ikon dagewa a bakin karatu mu ta karatu. Mal yake cewa as-sabi'atu, na bakwai, farilla ta bakwai, raddul yadaini fi mashir ra'si, medo shafin kai. Idan mutun ya shafa makai to sai ya medo, wannan mayarwa da yake yi sunna ce. Shafa makai farilla ne, amma medowa fa sunna ne. Sai ce athamina, na takwas, tartibu fara'idihi, jeranto farillansa, mutun ya jeranto farillai, kai jeranto daga farilla ta farko har zuwa ta ƙarshe, daga niyya, shafa ma, wanke huska, wanke hannaye, shafa ma kai, wanke kafafu, cuccudawa da gaggautawa, duka kai su. Tanbih, malace tunatarwa. Tanbih, idan ya ce tanbih, tunatarwa, kamar abin da bature yake cewa remark ko kasan bature ba ƙaramin barawo ba ne, ta abubuwan mu ne na addini yake ta sacewa. Allah sai ya zaka ta nuna cewa shi shine ya iya, amma dai ai mu ne ke da ababe na kware ko ba haka ba ne. Bature ne ya raba mu da addini mu kware da gaske, ya muna ghazwul fikri, wallahi ya kare da mu, sai dai mu masa Allah ya isa. Amma wallahi ba ma jin daɗin rayuwa da haka wanda yake tahiya da ai wata rana America ta taɓa dan takular sarkin, lokacin yana jin sarkin Salman ne, abun nan a Saudiya aka so a tilasta su sai an ka demokarasi da wacece da wacece. Ƙarshe dai ya gayyaci sarkin, lokacin ina jin lokacin Bush ne, ya gayyace sa, aka je a daji ka komi aka zama komi na gargajiya. Sai muka dawo duk abin da kuke mun ba muna iya marayu haka nan, za mu iya rayuwar mu normal ba tare da mun yi isnadi da ku ba, dole ba ne sai mun yi isnadi da ku. Mun yanzu gani ake kawai in baka da alaka da Faransa kamar kawai kai babu yadda zaka ka ci gaba. Kuma duk duniya, duk ƙasar kaga Faransa tare na ko sai ka kullu ita ce baya. Duka lura ka gani, wallahi kan saka duba duk ƙasar tana Faransa tare na ita ce a su ne a baya. Mu yanzu ba mu ne dare ne ba, duk da an ce wai an ce mun yi mun akwai croissance economic a baki a takardar ce haka nan na croissance, saboda kanta su yi kuɗi. Shekaran nan 10 da aka yi kanta sun yi kuɗi, kowa ya gani. Akwai wanda ko dala ba su da wallahi, ko da aka hawo shi amma yanzu su san da miliyar sun tara miliyuka. Ka san shi lokacin na ta riga sai wani ya cire ya ba su ya sa. Amma na rantse da Allah suna shiga sun tayi an ba su kwangila sun kare sun warke gidaje, kuma sai dai an zo kiyama ayi hisabi. Allah ya samu wanye lahiya. Yasa wallahi kakin su shiga aljanna mu dai mun jima ciki, ko sun shiga dai mu dai mun jima da iko Allah. Allah ya kai mu lahiya. Haƙin dan annabi Adam, kuɗaɗen al'umma ka waware kuma ka shiga aljanna, impossible wallahi. Duk wanda ka ce zalinsa sai Allah sai ka masa, sai ka mai da wannan kuɗin. Je mun ji nan mulkin kuke yi, gobe kiyama baku da kubar wallahi, baka da riga kariya gaban Allah subhanahu wataala. Kana zuwa ba kai mu Allah ba abin da ya sanya ka tuta zai tura ka biya, bai damu da kai ba, Allah bai kallon matsayin kai. Kuma ka gane cewa nan ƙasar fa akwai in aka tashi illa maka makici ba iya gane matsayin ka. Idan akwai mutane da suna minister aka tura su gidan kwasu, haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda sun shiga wata kasa suna ƙara su ta gidan kwasu, akwai wanda ƙasar mata ga gari su zama. To kai ga musamman ma to ina da an je gaban Allah, iya abin in aka bunkudo file dose dose gaban Allah. Allah ya samu wange lafiya. Ata mutane ba san waye Allah ba shine yasa. Malace tanbih, tunatarwa. Man taraka fardan min fara'idil wudu'i fa innahu ya'ti bihi thumma yu'idu as-salah. Duk wanda ya bar farilla cikin farillan sallah to zai zo da wannan abin da ya bari sai ya wanke arwalla. Duk wanda ya bar farilla cikin farillan arwalla to zai zo da wannan abin da ya bari sannan ya sake sallah. Misali, Kai ne kai arwalla sai ka manta baka shafa makai ba, kaga ka bar mi shafin kai menene? Farilla ne. Sai ka je kai sallar magariba baka shafa makai ba, sai da ka ido ne sai ka tuna cewa ashe ta zuba da kai arwalla baka shafa ma kai ba, kuma har kai sallar mi magariba. To mallai ya ce sai ka koma ka shafa makai shi ka ɗaya, ka shafa makai sai kuma ka koma ka sake sallar da ka gabata kai. Ko mun fahimta? Mafhum? Idan mutun ya bar farilla zai je ya wanke wannan abin da ya bari, zai je ya wanke wannan abin da ya bari ne, sannan ya ci gaba ya sake sallar da yayi. In farilla ce, cikin abubuwa guda takwas da muka ambata, na farin niyya, na biyu wanke fuska, na uku wanke hannaye tare da mirfaqai kisu, na huɗu shafa makai, na biyar wanke cinanuwa, na shida cuccudawa, na bakwai gaggautawa. Idan mutun ya bar wannan daga cikin farillan, to sai ya koma ya sake wanke wannan abun. Tuna abu guda biyar ne ake wankewa ai ko abu guda biyar ne, to sai mutun ya koma ya wanke su, sai je ya sake sallar da sallata. Na'am. Idan yayi hadasin arwallar ta tashi daga aiki, ana zancen idan akwai arwallan ne, amma idan arwallar ta walwale to sai sake arwalla, sai je kuma ya sake wannan sallar baki ɗaya. Wa man taraka sunnatan, duk wanda ya bar sunna cikin abin da muka ambato guda takwas na yanzu, to fa innahu ya'ti bihi, zai zo da wannan sunnar da ya bari, amma thumma yu'idu, thumma fa innahu la yu'idu as-salah, sai dai ba zai sake sallah ba. Misali, kai ne kai arwala sai ka manta baka shaka ma hanci ba, ai sunna ne ko? Shakar hanci sunna ne, hacikewa sunna ne, wanke baki farko sunna ne, medo shafin kai, sama kunne, sai ka bar ɗaya daga cikin wa'annan ababen dan uwa, sai da ka ido sallah sai ka tuna ashe da kai arwalla ba ka dai shafa kai amma baka medo ba, to ba za ka ce bari ka sake medo shahin kan ba kuma sai ka je ka sake sallah. A'a, zaka medo shafin kai ne ka shafa makan ka medo sa, ko ka karkwara bakin ko ka samu kunnan, amma ba za ka sake sallah ba, sai ka jira reserve sallah ta gaba kenan arwalla ka cikakkiya ce. Mun fahimta? Mu wuce wannan gaba da kowa ya gane karatun mala abba. Mun gane? Masha Allah. Sai mala ce wa yaf'al tilka sunnati lima yustaqbal min as-salawati, zai aikata wannan sunna ne saboda abin da zai zo nan gaba da sallah. Idan kai reserve ka tarba saboda sallar gaba kare da manto ka bar sunnoni. Mun bai ci karatun ko? Da kai, amma idan farilla ce ya zaka yi? Na'am, sai ka je ka wanke wannan wurin da baka manta baka wanka ba, sai ka je ka sake sallah. Amma in sunna ne fa sai ka wanke, ba za ka sake. Kenan mu lura da kyawu wani abu mulahaza a nan har yau shine barin farilla da cikin farillan arwalla yana sa arwalla ta lalace. Sallar saboda ita arwallan shartun ce li sihhati salati. Duk wanda yayi sallah ba da arwalla sallah ba ta yi ba. Ko kun bayyana? Duk wanda yayi sallah ba da arwalla ba to sallar sa ba ta yi ba, ba ta yi ba. Ko kun gane ko? Mafhum? Irin kasan ba yadda za a yi motan kai ya tafi ko mota ka ta tashi babu isansi a ciki, haka arwal sallaka ba yadda za ta je wajen Allah subhanahu wataala har Allah ya karɓe ta in baka da arwalla. Ai wannan misali an fahimce sa. Idan kana son mashikin ka ya ruga da gudu sai ka sa isansi, haka in kana son arwallaka ta tafi wajen Allah sai ka yi arwalla. Ai baka lura ba, idan isansi ruwa suka shiga cikin sa aka sanya a mashin ko a mota yake yi, yana kin tafiya ko yana yaunin tafiya. Haka ita ma idan ka bar sunna sai kaga ka tana abun, amma in ka gyara ko to shikenan sai a wuce wurin. Ina fatar muna fahimta. Ka san wani malami yake cewa bil isharati allabi ya fahimu inji larabawa, dole sai da kwatance mai hankali ke ganewa. A karatun fiqh sai ana yi ana misali na wani malami da yake karatun fiqh, an shigo babin aure da saki, ana zancan aure da saki, sai ya ce ai aure shine daga cikin sharuɗan saka ce mutun na aura maka diyata, sai ya ce na karɓa, to auren ya tabbata, sigar kenan sharadi ne. To sai a samu shedu, da an samu shedu ka aurar ya karɓa, ga shedu, ai an riga an mi ya saura, Sadaki ne gare shi, kuma sadaki ai ana biya shi daga baya ko? Ai ana aure bashi, musulunci ya karanta. Ana aure bashi. Eh? Wannan ai sigar kenan, na aura maka na karɓa. Shine sigar. Ko kun banta? Na aura maka na karɓa shine sigar. Da an kare wannan shikenan kawai, in dai akwai shaidu to auren ya darmu. Ko ba karanta ko ba ka tashi wallahi aure ya kare. Ko a tsaye ko ga bakin mutum, kai wane ne lafiya da dama ya gajiya. Kwana biyu ka wace ai wallahi ka san gwamnatin nan sai ai akwai da ta wance wannan dai mai zuwa makarantar ne eh. Tai maka ma ba laifi gaskiya. To kana son da ko to shikenan. Na aura maka ita akan sadaki kaza. Sai na karɓa shikenan an kare auren. Eh, kawai sai a nemi shaidu. Ko kun fahimta? Musulunci akwai sauƙi gare shi. Duka wani a ta sayan goro ana ba mutane ake da kuɗin malamai duka cuwa-cuwa ce wallahi. Duka cuwa-cuwa ce. Rashin sana'a ce ki ta sa mutane wannan abu. Amma da alazanmu suna ganewa da yadda suke tafiya umara na taban na kuɗi. Da ta tsaya ta gina masallacin ne ana abun nan. Da taimakawa malamai suka samu abun dogaro aka su da duk yayi wallahi. Sai a tsaya a ga muku gaskiya. Amma akwai alazan da wallahi ba a ga musu gaskiya. Ba ta gayuwa. Ana tsoron ka gai zakkarka ta yanke. Shiga ka ta abun da Allah ya sauke. To wannan malami yana darasi zancen aure, sai wani dalibi ya ce bai gane ba. Sai ya ce misali, sai malam ya ce misali, sai in ce ni wane na, sai kira sunansa ya ce na aura maka diyata wance, sai ya ce malam na karɓa. Ko kun baita? Wato da an yi darasin bai gane ba, ya ce bai fahimta ba. Sai malam ya je buga misali, ya ce kamar ni na aura maka diyata wance, sai kira sunanta, na aura maka diyata Maryam. Ce masha Allah, wace qabiltu, na karɓa. Wannan kaga duka bin balil misal na hadisi ne na annabi ya ce salasu jidduhunna jiddu wa la'ibuhunna jiddun. Abubuwa guda ku gaskiya su gaskiya ce, kuma wasan su ma gaskiya ce. Ko da wasa kai ku sun zan da gaske. Amma ai ana dubi abu na fari, ana dubun niyya. Wasu dole ana dubi cikin komai na ibada sai an kalli niyya. Ko kuma fahimta? Ba a wasa da saki. Ko da wasa mutun ya ce wa matar shi ya sake ta tasaku. Ko da wasa mutun ya ce wa matarsa na sake ki tasaku. Ko da wasa kace wa mutun na aura maka diyata ta auru, in ya kashe in ya karɓa, in an cika sharuɗa ko shurut ai damun. Sannan kuma ko da wasa kace mu bawan ka bawa na in kadda kai to ya in to daga ko da wasa kace mutun na yahe maka bashi da suke tsakanin da kai ya shikenan ya anta ya an gari. Mafhum? Tayyib. Mala ya ce wa fadailuhu mustahabban ita arwallan, mustahabban arwalla mala ya ce 11 guda 11 ne. Al'ula nafarin at-tasmiyatu fi ibtida'il wudu'i bi an yaqula bismillah. Nafarin shine at-tasmiya, yin bismillah, kace bismillah inda fi ibtida'i su wajen soma arwalla, lokacin da zaka soma arwalla kace bismillah, wannan mustahabi ne, ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, mustahabi ne, bai taba arwalla in ba dan baka yi ba, amma dai abin da aka so shine kai ko mun fahimta abin da yake an so kai, an so kai. Fa thumma wa idha nasiyaha fil ibtida'i thumma tadhakkaraha fi athna'iha atabiha. Idan mutun ya manta da basmala wajen yin arwalla, sai ka manta ba kai basmala ba, ce bismillah ba, to kana cikin arwalla sai ka tuna wala ce atabiha, sai ya zo da wannan basmalar kawai. Idan kuma ka manta duka duka babu laifi akai. Mun bayyana ko da kai yin bismillah menene mustahabi. Athaniya mala ya ce nabi addu'a ba'da al-faragh minhu, shine yin addu'a bayan ka'ida arwalla, bi an ya kula ta hanyar mutun ya ce wa huwa rafi'u tarfahu ila as-sama'i. Wannan jumlar akwai magana kanta, cewa zai daga hannunsa zuwa sama, tarfahu ya daga hannunsa zuwa sama, rafi'u tarfahu ila sama, ganinsa mutun ya daga ganinsa, afwan, ya daga gani mutun ya kalli sama, sai ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Wannan ya kalli saman nan bai da inganci daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abinda yake da inganci shine ka faɗi wannan addu'a, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabin Allah annabi Muhammad bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Allahumma ja'alni minat tawwabin, ya Allah ka sanya cikin bayinka masu yawaita tuba, waj'alni minal mutatahhirin, kuma ya Allah ka sanya cikin ibadunka masu bayinka masu yawaita tsarki. Wannan addu'ar yin ta sunna ce. Al-thalitha na uku, Allah ya takallama fi wudu'i, kace kada yayi magana a arwallarsa. Ba a san dogon surutu cikin mutun yana wani ma yana arwalla yana gigara. Ai ko ba ga ba ne, musamman ma maza ko haka muke. Wani yaushe ya canza mota, yaushe yayi kaza, yaushe yayi kaza, ai kaza ne, ai amince ka aji kaza. Wannan mutane matsalar mu da yanzu duniyar yanzu ko Malam Umar shine mutane na shiga cikin abin da bai shahe su ba. Kuma annabin Allah ya karantar da mu ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Na daga cikin alamar cewa kai musulmin kirki ne, duk abin da bai da alaka da kai bai shahe ka bar sa. Shi yasa manzon Allah in ana hira in bata shahe shi bai saka sa. Amma yanzu mu in ana hira sai mu ta kashe kunne muna ji, kana saurare haka jeho bakinka kace ai kaza ne. Wannan kuskure ne, wannan musiba ce, lalata dabi'a ce, Allah ya kare. Malace to na huɗu, na uku shine kada yayi magana in yana arwalla. Arabi'a na huɗu, qillatul ma'i, yayi amfani da ruwa ɗan kadan ne, kadaitar da ruwa, ya zaman to ruwan da zai arwalla kadan ne. Wasu malai suka ce daga cikin tabziri banna wanda Allah ya hana, ya ce wala tubazzir tabziran innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah ce kada ku yi banna, kada ku yi tabziri, kada ku banna ta ababe, ba buƙatar banna. Mutun ya buɗe ruwa, kaga mutun famfo yin arwalla da famfo, inji su suka ce tabziri ne. Mutun ya buɗe ruwa da famfo kawai koshi yayi banna, kuma Allah bai san mabannata. Shine ka samu abin da zaka sanya su kai a ciki, shine mafi a'ala. Ka kai mi kai sunna dan annabi cikin abun arwalla yake sanyawa yayi, amma ka buɗe famfo kana kwashasha, wannan banna kake yi dan uwa, banna kake yi. Musamman ma a huraren da yake ma'aikacin nan gwamnati ne. Kai dai akramaka Allah, kayan gwamnati ƙarshen nan sun shiga uku wallahi. Muna yara ban mantawa akwai wanda cizo da aka yi ungomu da cizo ne lokaci, ya ce ma'aikacin gwamnati in ba Allah ya kiyaye da kai ya shiga aljanna. To hena na girma yana yake tararo inda abubuwan wallahi. Au cin amana ta ko ina wallahi, kuma daga abin ya samo tushe daga sama ne, tushe daga sama, Allah ya sauwaki. Sai ga iske ma'aikacin nan gwamnati sai ga ruwa ga sunan a buɗe a bar su tsahiya, saboda ba mutum ba ke biya kuta a ma'aikacin a wasu biroki ne. Sai kilimin ya kwana ashidant tikat yana kunne, ashidant tikat, abunda gidansa ba zai iya yin wannan ba wallahi, gidansa ba zai yarda ba ya kunna sa yayi ashidant tikat. Amma a biro saboda kuɗin na gwamnati ne. To abinda baka sani ba dan uwa, duka da kaga nan muna karatu nan ko, na rantse maka da Allah muna da haƙƙi cikin wannan kirim da kake sha. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muna da haƙƙi cikin wannan kirim da kake dan da kuɗin mu ake biyan ka. Eh, da kuɗin mu ake, kuma wallahi in ba mu yahe maka ba ko, wallahi sai ka mira mu gaban Allah. Eh, sai ka maida mu gaban Allah. Da aka ji tsoron Allah, an sa maka lokacin aiki a sa kilim, an tashi kawai a kashe. Haka ne? Amma sai gaske banna ina, musamman wani ma in irin yana zaune a cikin gidan gwamnati ne, inda duka prince an shaji gare sa, to uwa uba kenan, uwa uba. Shi ya sanya mu amma wanda ku haƙuri, irin ɗan jami'a ko HD su ma ba ƙaramin mabannata ba ne wallahi. Sai ana ganin kawai aya dai wai diyan gwamnati ne. Malam ni a jami'a na ga wai ana da horgujiya da shafo, jami'a ana da horgujiya da shafo. Akwai ka sai mutum da ya fito daga kauye garin su ko hanyar kirki babu, ba ma huta. Tsala ake ci da sahi a shahura fa. Amma ya zo jami'a yanzu ya samu huri, ba wata banna kala kala. Wannan rashin imani ne wallahi, da rashin aqida. Rashin sanin kai waye, kuma waye nan daga ba su ne shugaban nan kasan nan. Kai kana ganin suka zama shugaban da ba iska za a yi ba.
Wallahi ɗan iska shugabanni za a yi, saboda daman babu hada ba manufa. Sun manta uwaye suna can a daji daga jakkai, su hutan ma ba sa gani, jakkai ne kawai da ragunar tumaki suke hira da su. In an tashi da sai tsahura ce ake yayewa a dan sha kawai a tai gona, haka za a wuni. Allah ya sauke, Allah ya sa mu wanye lafiya. Amma kai dai ƙasar nan wallahi tana buƙatar addu'a, tana buƙatar addu'a. Kuma gaskiya daci gare ta ko? Gaskiya daci gare ta, Allah ya sauke. Kai iske jami'a cewa za a yi wanki a yi shanya a daki, a kunna venti ana shanya a daki, sai jami'a. Shanya ba a daki. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kuma malamai ku ji tsoron Allah, ku dinga wa'azi kan HDI, a dinga musu wa'azi su ma. Malama wani ku dinga tunatarwa cewa wannan fa na ƴan ƙasa ne, ba nasu na ƴan ƙasa ne. Duk al'umma ta da haƙƙi akai. Wanda ke can ƙauye shi ma yana da haƙƙi akai. Kaga a dinga kwatantawa. Allah ya sa mu wani lafiya. Malai yake cewa bila haddin, amfani da ruwa ba tare ba iyakance ba adadin ruwan a ce millimeter kaza, a'a ba su da iyaka. Kal ghusl ma ihkamihima, kamar al ghusl wanka ma ihkamihima, tare takaita ruwan, tare a takaita ruwan, bi kasri al hamzati ta ayu hamza kasara, ay itqanihima, ay meritakin abu su zamanto sun wadatar. Kar ka wadatar da abun, kai banna, ba a buƙatar banna. Al khamisa na biyar, aswak shine yin aswaki bi'udin ratabin, da mutun yayi amfani da icce mai danyi, sanda icce mai danyi, aw yabisin ko kuma busasshe, aw al akhdar ko kuma mutun yayi amfani da kore. Wal aymanatu wal afdalu wal akhdaru afdalu li ghairi as-sa'im, sai dai wanda yake danye shar, wanda yake tsanwa, shine mafi dacewa da wanda baya azumi. Fa in lam yajid udan, idan mutum bai samu yin aswaki ba da ice, to fa bi isbi'ihi, ya sanya dan yatsunsa ya kwarkware bakinsa in babu hali na larura, babu aswaki, aw bi shay'in khashin, ko kuma da wani abu mai garci, mai irin kamar duk abin da zaka iya wanke bakinka da shi, ka doka makil burus ne ka sa makilin da makamancinsa duka koma miye in zai yi. Wa yastaku bil yumna, ana yin aswaki ne da hannun dama ba da hannun hagu ba, hannun dama ake sawa ana kai amfani da aswakin kana rikewa kana sabanin kaga ba yahude shi burus da dama ake yi ko, amma mu musulunci yana muna aswaki da hannun dama ake yi kuma ya hilada koyi da annabin Allah. Shi fa duk abin zaka yi koyi da manzon Allah, lada za a baka sallallahu alaihi. Shi yasa muke ta roƙon Allah ya ƙara mana son annabi, mu ƙara bibiyar annabi sallallahu alaihi a rayuwa ta hanyar bin karantar wasu da kuma aiki da abin da ya karantar. Lahi ba abin da fika bi manzon Allah a duniya ko Allah ya dace da mu. Malai ce bil wa yakunu qabla alwudu, ana yin aswaki ne gabanin arwalla. Wa yatamadmadu ba'dahu, idan mutun yayi aswaki to ya kurkura bakin sa, ka samu ruwa ka dan sanya yayi ka zubda. Fa iza wa iza ba'uda ma bayna alwudu'i was salati istaka, idan mutun yayi arwalla sai kuma aka ɗauki tsawon lokaci gabanin yayi sallah, kamar aka samu awa guda ko minti 30 kafin yin tsakanin arwallaka da sallaka, to ana son kai aswaki shi ma. Ko kun fahimta? Dan ya tabbata cewa suka ce Annabi sallallahu idan ya zo kafin a tare sawwa manzo Allah yana aswaki, kafin a tare iqama annabin Allah yana yin aswaki. To idan mutun yayi arwalla kafin a tare sallah sai ya zama to akwai dogon lokaci, irin misalin kace minti 30, awa guda, awa biyu. Kasa akwai wanda su Allah ya taimake su lahiyar su lau, akwai wanda zai maka arwalla azhar tun ƙarfe 11 na rana, zai kaga wannan bai da zahi ko ana malan dan Kano ma bai shahe shi ba. To ire-iren wa'annan mutane idan lokacin sallan yayi sai kai aswaki, ba sai ka saki arwalla ba, tunda dama akwai arwallan. Mun fahimta? Masha Allah. Malace wa in hadarat salatun ukhra wa huwa ala taharatin istaka li thaniya, idan kuma wata sallah ta zo yayi sallar da yayi arwalla ka banin shi da sallah akwai lokaci yayi aswaki, to kuma idan yana cikin tsarkin arwallar tana nan bata walwale ba, sai wata sallah ta zo kuma sai ya saki yin wani aswaki na biyu. As-salisa na shidda, an yatawadda fi makanin tahir, in zaka yi arwalla kai arwalla a cikin wuri mai tsarki. In mutun zai arwalla ya dibi wuri mai tsarki. Shi yasa ban san na taba karanta wata magana, ban san tushen ta asalin ba, Cewa yin arwalla a makewayi yana daga cikin abin da ke sa mantuwa. La la lam aqif ala sihha. Inda ba a wanka ba ne mutun yayi sifata wanka ya fito, amma ka shiga wakewai kai arwalla, suka ce cikin abin da ke sa mantuwa shi ma. Sai dai ban tabbatar da ingancin maganar ba, amma za mu yi bincike akan ta da ikon Allah. Mutane a ta gaza malamai suna ba su kwana kullun cikin bincike suke, eh, kullun cikin bincike suke. Da haka ana son mutun ya arwalla a wuri mai tsarki. As-sabi'a an yakuna al-ina ala yamin an yaminihi in kana maftuha. Idan abunda zaka yi arwalla, butar da zaka yi arwalla ba ta da murhi, to sai ka biyo ta dama gare ka. Idan abunda zaka yi arwalla baya da murhi, ba riha yake ba, sai ka miro shi a hannunka da dama. Idan mafhumul mukhalafa, in yana refafa a hannunka na hagu, saboda zaka dinga zubowa ne a hannunka da dama. Shi kuma in bayan in buɗe yake, kenan zaka sa hannunka ne ka dibo na dama. Ko kun fahimta? Wannan shine musulunci. Dadi na da karatun addini kenan. Komai sai an fayyace maka sai ka gane. Sai mutun ya ki gane ka shi sa in kaga mutun bai sai to ba, to bai karatu ba ne. Allah ya dace da mu. Malike cewa athamina, na takwas, an yuqaddima ghasl al-mayamin ala al-mayasir. Mutun ya fara gabatar da dama akan hagu. Duk abin da zaka wanke, wato ka fara da dama gabanin ka wanke hagu. Zaka wanke hannu, ka wanke dama. Zaka wanke kafa, ka wanke. Duk abin da zaka yi, ka faro da dama gabanin hagu. At-tasi'a, na tara, an yabda bi muqaddami ra's ar-ra's. Mutun ya fara da magabacin kai, mutrar gashi nan kenan, da nan ake farowa wajen shafa makai. Al-ashira, na goma, an yurattiba al-masnun. Mutun ya jeranto sunnoni ma al-masnun, tare da sunna, ƙwarya ta bi ƙwarya, ƙwarya ta bi. In ta bi aku shi mi za ta yi? Mutuwa take shi. Ai to sunna ma ta bi sunna. Eh, daga wannan sunna ta farin zau a biyo su fare fare etap. Abinda mutum ya ta fare etap ko ai da mun sun jakata da mu biye shi. Musulunci shine addini wanda fi komai tsari, shi ya karanta da mu tsari. Kai, na rantsa da Allah, in kana son ka fahimci economy ko, zo karanta musulunci. In kana son ka gane economy ko gestion da wace ce, je karanta musulunci. Eh, ba ga wahala. Shi za ka ga malamai suna ai ga mutum, masha Allah, aka maka Allah, dan jari ne bai kai miliyan guda ba, amma ya haime miliyan 10 jin daɗi. Kuma sai ga shekara tsammanin shi mai ya kai miliyan 100, shi kuma kawai wadata zuci, saboda ya sai da aiki. Kuma sai shi fika cin abinci mai kyau, ya fika sa kaya tsadaddu, kuma ya fika haƙawa. Dama an san malamai da ustazai da wanka ko, musamman irin wangan zamani da yake zamanin selfie. Allah shi ya yi muna. Yanzu ka san iya abin da ake abun nan, ka san mutane sun kowa sa malamai idanu kware da gaske. Ba a kallanta 'yan siyasa barayi da suke sata kuɗin ƙasa, sai ta malamai da suke karanta da mutane islamiyya. Ba haka ba ne? Allahu almusta'an. Malike ce wato sai mutun ya rattabar da suna, ya biyo mataki mataki, kal madmadati wal istishaq. Kamar sai ka karkara baki sannan ka zo ka shaka manci, ba sai ka shaka manci ba sannan ka zo ka kware baki. Alhadi ya ashara, na ƙarshe na 11, an yukarrira al-maghsul thalatha. Shin duk abin da ake wankewa, to ka wanke su uku. Duk abin da ake wankewa cikin arwalla, to wanke su uku. Kaga hannaye so uku. Ko mutane suna kuskure, idan aka ce wanke hannu zowa ijiyar kafa, ana wankewa ne tun daga tafin hannu, tun daga sama ake, ba nan gaba ake haruwa ba, ba nan ne kawai ake wanke ba, a'a, tun daga nan ake wankewa sai ka zo har nan. Ba mun fahimta wannan da yawa na ga mutane suna kuskure a nan. Allah ya dace da mu. Haka mutun ya wanke abin da yake masnun ne, sunnoni, ai abin nan me yake da suna, ya wanke abin da ake wankewa, ma'ana ya wanke so uku. Bi khilafil mamsus, sabanin abin da ake shafa ma, duk abin da ake shafa ma, kar ra's wal udhunayn, fa innahu la yustahabbu takrar masihi. Abin da ake shafa ma, to ba sunnanta ba ko a tilasta maka cewa sai ka maida masa, sai ka wanke shi so sai ka shafa masa so biyu. In shafawa ake, in ka shafa so guda ya wadatar. Kaga kunne so guda ake shafa masa ko, kaga shi ma kai so guda ake shafa masa. To wajen wanke kafafu ba, su ma uku ake wankewa. Ababu su ma zubawa uku ake wankewa, zubawa uku ake yi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya amfana da mu da abin da muka karanta, kurakure kuma Allah ya yahe muna. Muna ƙara tawassuli da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna. Duk mai wata buƙata a nan, ya Allah, muna kai watan Muna masu kaskantar da kai zuwa gare ka, muna masu kariya a gaban ka ya Allah, muna masu nema da ka biya bukatocin mu, domin ba wanda ke biya sai kai. Ya Allah, akwai ƴan kasuwa daga cikin mu, Allah ka sanya albarka a kasuwancin su. Wasu ɗaliban ilimi ne, Allah ka sanya albarka a karatun su. Allah subhanahu wataala ka sanya albarka a cikin sana'ar mu baki ɗaya. Ma'aikata gwamnati da suke aiki, Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka a cikin aiki kuma ya ƙara daidaitar da mu da kuma ba mu ikon sauke wani da amana da Allah ya dora akan mu. Akwai ɗaliban ilimi na brevet da kuma baccalaureate ko suna nan suna ta shirye-shirye har yanzu gaba na ta bugawa, watan gaban suna ta bugawa. Allah kai kake datarwa, Allah ka datar da su. Allah kai ke bayarwa ba president da jiri ba, Allah ka ba su. Ya Allah, duk wanda kaga zuciyar shi akwai alkhairi tar da shi, Allah ka taimake sa, ka sanya mu wanye lafiya, kuma ka ba su iko yi mu addini musulunci hidima. Kuma shawara wanda za mu zo nan gabanin baki in Allah za mu yi wata lacca mai zaman kanta, nasiha zuwa ga kandida insha Allah, ya kamata ka fuskanci jarabawa, ya ake abubuwa duka za mu zo da wannan karatun da ikon Allah subhanahu wataala. Allah ya dace da mu ya samu wani lahiya. S Media Allah ya saka musu da alkhairi kware da gaske, suna ƙoƙari, masu bibiyar musamman ma ta Facebook ko da shi suna ta'aliqat, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya dace da mu. Wannan masallacin Annur Allah ya kara masa albarka, wanda ya gina sa Allah ya sanya a mizani, ya gafarta mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.